Mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya rarraba hanyar neman aljanna, sai ya sauƙaƙa musu nasu ya fi na kowa sauƙi. Idan talaka zai nemi aljanna, sai ya wahala, sai ya yi azumi, sai ya yi ta sallah, sai ya yi ta wahala, sai ya je ya wuni cikin gumi ya samo abincin gidansa, sai ya sha wahala. Shi kuma sai Allah ya ce kana iya samun aljanna kana kwance a cikin AC, kana baccinka, aljanna za ka iya samunta. Haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai talakawa suka zo suka ce, "Ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da hanyar aljanna duka, mu ya za mu yi ne?" Annabi ya ce, "To ku je ku yi ta tasbihi mana." Bai ba su amsa ba don ya san da cewa ba za su iya yin irin na masu kuɗi ba. Sai ce, "Ku je ku yi ta tasbihi kawai, subhanallah, alhamdulillah, la abincin talaka kenan." Masu kuɗin na zamanin da yake wayayyu ne, su ma sai suka fara yi. Sai talakawa suka sake dawa suka ɗaukaka ƙara suka ce, "Ya Rasulullah, an samu matsala. Wannan lakanin da ka bamu lakanin talaka, masu kuɗi sun gane, su ma sun fara yi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sai dai ku haƙura, zalika fadlullahi yutihi man yasha." Allah ya sauwaƙa wa masu kuɗi hanyar zuwa aljanna. Za su yi tasbihi tare da ku, ya iya yin azumin nafila wanda kai talaka ba za ka iya ba. In ya gana ma kowane sati ya je ya sallah a Makka, ya je ya samu ladan umra, ya samu ladan ziyaran masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta samun wannan. Kuma a ƙarshen shekara tafi hutu a Turai, ya ɗabi 'ya'yansa su je duk inda suka ga dama, amma kuma yana tasbihi, yana hailala, yana salatin manzon Allah sai yana istighfari. Sai ce amma za su samu aljanna a gaba da ku saboda ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim. Su suna da excess a kuɗin da ba su buƙata, ba abinci za su saya da shi ba, ba magani ba ne, ba makaranta ba, akwai ragowa. To ragowar sai su raba muku ku, to sai samu ladar adadin ku duk yawan ku. Sai ya je gashi a duniya ya sha AC, a lahira kuma sai ganshi a gaba zai riga ka shiga aljanna. Sabai haka suka gane lakanin masu kuɗi kenan a addinin Musulunci. Amma shaidanun wawaye a zamanin yanzu, mutum ya yi la ilaha illallahu da talaka, ya shigo masallaci ya yi sallah da talaka, amma yana cin naman wannan talakan, yana jira ta ina ne abu zai ƙara matsewa. Yanzu a je lahira ka je ka ce kana bin Allah bashin aljanna. Irin wannan mutum ka yi tsammani cewa za ka je aljanna haka kawai? Allah ba azzalumi ba ne. Ba yadda za a yi Allah ya zo kason arziki ya ware sunayenku sai ce ku ku zama masu kuɗi, ku ku zama talaka, ku mai da waɗancan bayi, ku ci naku, ku ci tare da nasu. Abinda Allah ya ce haƙƙinsu ne ku ƙi basu, haƙƙinsu ma ku riƙe a wurinku, ku ce sai ya ƙara tsada, kuma ka je lahira ka ce za ka shiga aljanna. Wallahi ba za ka shiga ba. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, ba wani mutum a cikin bayin Allah da Allah zai bashi kiwon waɗansu, amanar waɗansu tana hannunsa, abincinsu yana hannunsa, iliminsu yana hannunsa, kiwon lafiyarsu yana hannunsa, hanyar da za su samu wani abu na bukatu rayuwa yana hannunsa. Ya mutu yawma ya mutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi, har ya mutu ya zama yana cutansu, yana a'intarsu, yana kwasan nasu, illa harrama Allahu alaihi aljanna, haramun ne shiga aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka isa ka halatta masa aljanna? A ƙasashe wanda suka ci gaba addini, wallahi mutum tun daga zai iya yin shekara ya buɗe wani foundation daga cikin kasuwancinsa, sai ce duk abin da ya samu riba 1% zai riƙa shiga wannan abu. Shi bai ma san ana cirewa ba. Duk inda aka samu naira 100, naira 1 ya je wurin wannan. Duk inda aka samu naira 1000, naira 100 ya je nan. Duk inda aka samu miliyan 1000 ya je nan. Haka zai yi ta yi, yana ta turawa, yana ta turawa, yana ta turawa, sai zama kafin a zo azumi ashe kuɗi ya taru ya yawa, saboda babban babban mai kuɗi ne. Wannan asusun ba komai ba ne fa, 1% ne. To sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya ce a je kamfanin biredi, shine wanda kuke gani a harami ana rabawa kyautar nan. Sai je ce kamfanin biredi, na baku zuwa wata guda, nawa ne kullum za a yi biredi 10,000 da za a rinka kaiwa masallatai? Sai ce kuɗin kaza ne, sai ya biya su. Sai ce to kullum ranar Allah a yi biredi guda 10,000 a je a raba har zuwa wata guda. Ya je kamfanin masu yin yogurt ya ce musu su yi. Ya je kamfanin masu dabino ya ce musu gonakin masu dabino, ya biya daga cikin wannan kuɗin. Sai zama in aka zo Ramadana, da talakawa da manya Da wane ne kowa in ya je masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya je almasjidul haram, in ya je sauran masallatai, kyauta zai yi buɗe baki, saboda yana so in ya je ranar kiyama ya zama 1% a cikin arzikinsa ya masa amfani ya je aljanna. Amma mu a nan sai mutum ya sayi abu, sai yana jiran sai an zo azumi, a lokacin ne ake cin kasuwa. Yanzu don Allah, da cikin azumi da wajen azumi, yaushe ne abubuwa suka fi tsada? Cin kasuwar wawaye. Yanzu mai hankali zai haka? A zo azumi mutum ya wuni yana jin yunwa, wani ma ya tashi bai yi sahur ba. Wallahi a cikin talakawa bayin Allah akwai irin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inda zai rantse a madadin Allah sai Allah ya cika masa rantsuwarsa. Kuma ya ce in ka ganshi za ka ganshi ash'atha aghbar, ya yi futu-futu, bayi da kuɗin da zai sai sabulun da zai wanke rigarsa, ba wai don shi kazami ba ne. Bayi da kuɗin da zai, bayi da lokacin da zai tsefe kansa, ba wai don saboda shi kazami ba, amma saboda damuwar duniya da nauyin gidansa ya masa yawa, ba zai iya ba. Ash'ath bai samu damar tsefe kai ba, aghbar bai samu damar wanke tufafinsa ba. Ya ce amma a wurin Allah inda zai rantse sai Allah ya barantar da rantsuwarsa. Irin waɗannan mutane suna ɓoye suna ce Allah ya isa. Kana ji Allah bai isa ba? To shi yasa irin waɗannan wawayen sai Allah ya tsine musu, ya tsine wa arzikinsu, sai dai su ci gaba da irin wannan tsiyar. Kuma wallahi Allah ya haramta musu aljanna. Wallahi aljanna ta wanda ya ji tausayi ne, domin Allah mai tausayi ne. In kai ba mai tausayi ba ne, ba za ka samu shiga cikin aljanna ba, don in ba tausayi Allah ba zai baka aljanna ba. Don tausayinka Allah zai ji sai ce je ka shiga aljanna, don ba wanda aikinsa ya kai ya shiga aljanna sai da tausayi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ni in ba Allah ya ji tausayi na ba, ba zan iya shiga aljanna ba, don aljanna tana da tsadar da tafi ƙarfin aiki na. Kai kana neman Allah ya ji tausayin ka ya baka aljanna, amma baka ji tausayin bayin Allah ba. Wallahi akwai mutane a ƙasar nan da za su yi azumi, su yi wisali, su yi azumi, gobe ba na sahur kuma babu na buɗe baki. Akwai mutanen da ba azumi suke yi ba, amma ba su ci ba, ba su sha ba, ba su samu damar da za su ci ba ne. Ba azumi ba ne, ba komi ba ne, amma kuɗin yana hannun waɗancan. Kuma ana magana aljanna ya ce ya amin. Aljannar Allah mai tausayi ta wanda ya ji tausayi ne. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa sai Allah ya ji tausayin ku, shi da yake sama. Kuma masu kuɗin nan da yawa daga cikinsu wallahi kamar sun ƙaryata Allah ne. Shi yasa Allah ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, in ba wanda ya ƙaryata Allah ba, ba wanda ya du'ul yatim, kuɗin maraya kuma yana danne kuɗin maraya zai ci. Wannan shine wanda ya ƙaryata tashin kiyama, kuma shine wanda la yahuddu ala ta'amil miskin, ba ruwansa da abincin miskini. Ai ƙaryata tashin kiyama ba sai ka zo ka ce ƙarya kake yi ba za a yi tashin kiyama ba, sai ka faɗa ba. Aikin ka yana iya nuna cewa baka yarda da tashin kiyama ba. Allah ya ce ka bayar zan baka, idan ka bayar ba za ka yi asara ba, zan mayar maka a nan duniya, zan sa maka albarka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, dan tsarkake ka, kuma in ka bayar zan baka aljanna. Mutum ya ki, ya yarda da Allah gaskiya yake yi? Bai yarda ba. Yukadibu biddin.